Rahim. Aminatu babi na uku. Alhaji Ahmad ne ya ciro wayar shi, bari na kira mamanta ko ta dawo. Bugu ɗaya ta ɗauka. Ya dai abban Aminatu? Ina ji kayi shiru, lafiya? Ka gaya min me ke faruwa. Aminatu ta dawo ne? Ba kai zaka ɗauko ta ba? Eh, ni ne, ko dai Sani ya ji sauƙi ya tafi ɗauko ta ne. Ka kira shi. Kiran Sani ya ji muryar shi yana bacci ma. Sani, ba mu ga Aminatu ba fa yanzu kusan awa ɗaya. Wani firgita da Sani ya yi, kana ina yaya? Muna makarantar su. Ga nan zuwa. Da jallabiya Sani ya tafi bakin Royal, duk ya samu kowa a rikice yake. Aka yi ta neman Aminatu, duk babu wanda ya ganta. Ga yara duk sun tafi. Wayan principal ne ya ringing, matar shi ta kira shi. Sun gama waya sai ya ga text, ya duba, gashi ma ashe ka turo min sako ban duba ba sako. Kamar ya karanta wa yayi Alhaji Ahmad ya ce ni ban tura sako ba. Duba shi bai ga saƙon ba, an goge. Duk ya shiga tashin hankali. Police suka zo ɗaukan wani report lokacin da abin ya kasance. Tashin hankali da Sani ya shiga har ya tafi na Alhaji Ahmad Toshiba. Rufe shagunan aka yi na kwana 3, kowa ya rikice. Jinin Alhaji Ahmad Toshiba ya hau sosai, an ba da cigiya gidan rediyo, TV, jarida, anguwan ni shiru. Lokacin da Ibrahim da Umar suka ɗauke ta can ta dawo hankalinta. Daman sun siya mata riga mai kyau da gyale mai tsada da takalmi shi ma mai tsada. Ba su wuce ko ina da ita sai garin Gashuwa. Sun zo wani gari gigir ta farka, don Allah ku kai ni gidanmu. Mima za ta yi kuka tare da Abba na Fatima, Al'amin zai yi kuka. Ibrahim ne ya daka mata tsawa, ke rufe ma mutane baki, kar ki dame mu, zan haɗa ku da Baba Sani, ki faɗa ubanki ma abban kake zagi, Allah ya isan shi mugu. An bata abinci ki ci, ta ki shan ruwa, komai ta ki, sai kuka take yi, duk ta canza lokaci kaɗan. Umar ne ya ciro waya, ya zamu yi da yarinyar nan, ta ki amsan komai fa, ku bar ta ku yi duk abin da kuke ganin daidai ne. Haka suka wuce da ita cikin dajin Dapsu, dajin da babu kowa a cikinta sai kukan tsuntsaye da wasu namun daji. Ko tausayinta ba su ji ba. Ta sha kuka tana addu'a, duk wanda ya shigo bakinta ta yin shi take yi. Hawaye mai zafi yake zubowa daga idon Aminatu. Bayan komawar su gida, Ibrahim ne ya kira waya, kana ina ne? Ka samo mu a cikin Jigawa, gani nan da minti 10. Yayi yawa sai gashi nan. Wani dariyan mugunta Sani yayi. Umar, amma Sani kai fa a 'yan iskan ma kai ne namba ɗaya. Gaskiya kun san me shiri na na gaba? A'a, sai ka faɗa. Akwai wani gari hanyar Jajere don cuwa, zan je anjima, akwai wani magani zan karɓo na rufe mata baki kar ta faɗi garin da take ko da wani ya tsince ta. Ibrahim shiru yayi yana nazarin wasu abubuwa. Ibro, ya kai shiru? Ba komai Sani, ka hanzarta don yarinya akwai ibada, don duk lokacin sallah in yayi sai ta ce za ta yi sallah. Shawarwari suka yi, kowa ya watse tare da kiran Alhaji Ahmad akan suna neman wani kuɗi na neman fansan Aminatu ₦650,000. Alhaji Ahmad shi ba ya shiga damuwa sosai. Wata rana suna zaune da Mima, dan Allah ki cire damuwar batan Aminatu a ranki. Dole na yi kuka, ta ya za a ce sun buƙaci kuɗi ma ba su sake mana yarinya ba, kenan cutar mu suka yi. Ka duba yadda hankalin Hajiya Amina ya tashi, kowa ya shiga damuwa saboda batan yarinyar nan. Ko ma meye ne, mu bar wa Allah, zai mana maganin komai. Allah ya sa amin. Mima ta sai da ta yi murmushi. Dapchi. Inna, dan Allah ki bani maganin ciwon kai. Kai na ke min ciwo kamar zai rabe gida biyu. Inna, kin ban ajiya ne? A'a inna, to ki jira wanda kike zaman shi zo ya baki. Ni ba ni da shi. Jiya Aminatu ta yi za ta bar wajen. Hanan ne ta ce Aminatu gashi akwai guda biyu ranar na siyo, ki sha, na gode sosai. Sha ta yi ta wuce ɗaki ta kwanta. Bacci ne ya ɗauke ta. Cikin baccin ta fara mafarkin Abba. Me yasa ka tafi ka bar ni? Ina Fatima da Al'amin? Ina takwara? Baba Sani, duk kun gudu kun bar ni ina cikin gararin rayuwa. Duk na shiga damuwa, na sha wahala, ku dawo ku tafi da ni. Bana so ku gudu ku bar ni. Kuka take sosai, duk jikinta ya cike da gumi. Duk wannan abin da take yi Hanan na jinta. Da gudu ta je gun inna, dan Allah ki zo, Aminatu sai wani abu take ta faɗa, ke ba zan je ba, ki bar ni. A lokacin baba ya shigo, baba, Aminatu me ya same ta? Da sauri suka shiga ɗakin, ya ji duk abin da take faɗa, take farka sai kuka kuma. Kiran sunan ta ya, Aminatu ya dai, me ya faru? Baba, abba na na gan shi har da Mima, ka kai ni wajen su. Alhamdulillah, ina ne garin ku? Aminatu, Potiskum. Wani murna da baba ya da nuna farin ciki, alhamdulillah. Aisha, kin ga ikon Allah ko? Jiya na yi aiki akan garin, gashi kuma an dace, alhamdulillah. Na ji daɗi. Ficewa yayi ya je ya alwala yayi sallah raka'a biyu. Na gode wa Allah. Dan Allah Aisha, kar ki sa yarinyar nan aiki, ku bar ta ta yi tunani. Kin yi kusan rabuwa da ita insha Allah ko ta kula shi. Dare ne Dare na yi da baba ya dawo daga masallaci suka zauna, ya kira Aminatu. Gani baba. Ina ne garinku? Potiskum. Waye sunan babanki? Sunana Amina Ahmad Toshiba. Masha Allah. Har unguwarsu ta gaya mishi da shagon babanta, har inna sai da ta yi murna. Ke Aminatu, kin ji daɗi, ashe babanki Alhaji ne. Da safe baba ya kira Alhaji Muhammad Gambo ya shaida mishi nasarar da aka samu. Ranar Laraba za ku zo mu kai ta, mu dai bi komai a hankali. Shikenan, amma yanzu gidansu don su ma iyayenta su huta da nazari, kar su ce mutuwa ta yi. Insha Allahu za mu kai ta, amma akwai abokina a kasuwa yana sai da magani, shagunansa suna bakin kasuwa Dumbulwa, zan kira shi in gaya mishi ya bincika min mai sunan nan kafin mu shirya tafiya. Ba damuwa, duk yadda kai daidai ne. Tun daga ranar inna ta daina sa na aiki, sai tattali na take yi. Na ji rangwame daga gare ta sosai. Washe gari abokin Abba ne ya zo, Muhammad Gambo. Ya yi kuwa sa'a baba yana nan. Sun shiga cikin ɗaki suna gaisawa, na kai musu ruwa. Ina kwana baba? Lafiya Aminatu, ya karatun? Alhamdulillah. Allah ya miki jagora. Amin, nagode. Inna ce ta shigo bayan fitana daga ɗakin. Yau ku ne a gidan namu? Gaskiya kun kyauta. Eh, mu ne. Ya fama da jama'a? Alhamdulillah. Bari na baku waje. Kar dai ku yi shawarar mai da yarinyar nan babu ni don mun share nanta tare. Ki fita ki bamu waje. Ficewa ta yi. Ranar bai so ba Aisha. Karki kuma zuwa ɗakin nan sai na kira ki. Ba damuwa malam, fita ma zan yi. Gyalen ta ɗauko akan mayafin murfin ƙofa ta fice daga gidan. Malam Muhammad ne ya gyaran murya. So yanzu abin da yake faruwa, mun yi magana da abokin nawa Alhaji Aliyu. Ya gaya min zai je ya same shi in ya fita kasuwa wajen 12 rana. Zai kira ni, shine ni kuma na yi tattako na fito da wuri. Jiya na je gun mai anguwa na gaya mishi an sami iyayen yarinya. Yayi murna. Mu wuce wajen hukuma da muka yi rubutun yarjejeniya da su akan in an sami iyayenta za mu zo da iyayen da kuma yarinyar. Eh, haka muka yi da su. Na tuna, wato abun nan ya hana ni bacci Malam Muhammad. Aiki aka yi ma yarinyar na juyar da kanta daga faɗin garin su da sanin iyayenta. Amma abin da zai baka tsoro, kanin mahaifin Aminatu ne, har sunan shi sai da ya fito a bincike na. Ban ƙara gaskata hakan ba sai da Aminatu ke surutu a ciki na ji sunan shi. Ikon Allah, bai kyauta ba ko kaɗan. Kirana suka yi, na ƙara ba su wasu labarin ban manta ba tunda a lokacin ina shekara 10 da kusan wata 5. Ƙarfe 12:45 wayar Malam Muhammad ta yi ringin. Yawwa, gashi nan ma ya kira. Sallama yi suka gaisa. Ya kasuwa? Daman na zo shagon Alhaji Ahmad ɗin ne mun fara magana da shi akan bayanin da kamun jiya. Masha Allah, zai kira ku da iyalin shaka. Haka kuwa aka yi. Alhaji Ahmad ya kira Malam Muhammad ya ɗauka, suka ƙara gaisawa. Akwai ‘yarka da ta ɓata ne? Bakin Alhaji Ahmad har rawa yake wajen cewa eh, sunanta Aminatu. Kun ganta ne? Tana raye? A ina take? Duk wannan tambayo a cikin ruɗewa yake yin ta. Baba ne ya karɓo wayar. Ka kwantar da hankalinka Alhaji, tana raye. Duk abin da ya faru sai da baba ya gaya mishi, har da kayan da ya tsince ta da shi ya ajiye shi. Hamdala Abba yayi. Kuna ina yanzu? Muna Bursari Dapchi kenan. Eh, alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya yau kowa zai gane ina cikin farin ciki. Nagode, bari a bata. Miƙa min wayar baba yayi. Nace abba na, ina Mima da su Fatima? Ina takwara Aminatu? Aminatu alhamdulillah. Ke ce ashe zan ganki, za ka gani. Ina cikin kwanciyar hankali baba, komai siya min yake tare da ya Ibrahim. Na gode musu. Kuka ne ya kubce wa Abba na kaɗai na kuka. Zan dawo gare ku mu ci gaba da zama tare. Ga gaishe da Mima ta ajiye min abu mai daɗi. Insha Allahu Aminatu, komai za a ajiye miki, ba baban naki. Gashi baba, abin da nake so da kai, kar ka faɗi bayan bayyanuwan Aminatu a wasu mutane na jikinka, dan za su iya barin garin, kar a kama su. Ka yi shiru. Yaushe kake so mu zo? Ko gobe ma kuwa ina so Alhaji Ahmad. Ku bari zan zo dabtin gobe, ba wanda ya sani. In ya so daga baya sai ku kawo ta. Hakan ma yayi. Allah ya kai mu goben. Amin, nagode sosai. Gaskiya zan kira ku anjima. Nagode. Potiskum. Alhaji Ahmad ne ya ja Alhaji Aliyu gefe ya dai naga sai fara'a kake. Rungume shi Alhaji Ahmad ya ka taya ni murna. Naga Aminatu har mun yi magana. Alhamdulillah, gaskiya na taya ka murna sosai kuwa, don kuwa wannan babban abin farin ciki ne. A ina ka san su? Tare muka yi makaranta da shi Malam Muhammad. Nake ganin wanda ya tsince ta abokinsa ne. Eh, haka suka ce min. Sun gargade ni da in yi shiru kar in bayyana hakan. Yana da kyau, in akwai maki zai iya ankara da hakan. Gobe nake son in je garin. Gaskiya da yafi kam ku fara zuwa kafin su zo. Nagode, akwai aiki a kaina da yawa. Rana da na raka ka. Ba komai, zan kira ka duk abin da ake ciki. Nagode. Ba komai, ko mu ma zaka dawo mana da fara'ar ta da. Dariya suka yi, ya gagara zama ya wuce gida. Mima, ya dai abban Aminatu, lafiya kuwa? Albishirinki, an ga Aminatu. Wani murna da ta yi ta rungume Alhaji Ahmad. To shi ba da gaske kake yi? Da gaske. Duk ya gaya mata yadda suka yi har gaisawa da Aminatu. Bari na kira miki ita ku gaisa. Ringin biyu Malam Muhammad ya ɗauka. Ina so su gaisa da mahaifiyarta ce. Ba damuwa, bari a kira ta. Kira na aka yi, na karɓo wayar Abba. Na'am, ga Mima, Aminatu Mima na, ina wuni lafiya? Ya Fatima suna Islamiyya? Ya kike kuka ne? Duka ya ci ƙarfin su. Ki yi haƙuri Mima, zan dawo kin ji? Allah ya miki albarka, ga inna ta ku gaisa. Karɓar waya inna ta iska gaisa. Allah sarki damuna cewa ko ma ba ta da iyaye, ashe ma 'yar gata ne Aminatu. Yarinyar kirki, mun riƙe ta amana, komai na samu sai ita, ko hanan bana bawa haka inna ta zuba surutu. Suka yi sallama, baba sai hararanta yake yi. Mima kin ga ikon Allah ko? Na ji daɗi. Eh, gobe zan je da safe, zan bi ta Damaturu mu tafi tare da Hajiya dan ta fi ni sanin garin, ta yi aiki a can. Hakan zai fi kuwa. A ranar duk wanda ya ga Alhaji Ahmad ya san yana cikin farin ciki sosai. Shagon da ya buɗe wa Aminatu ya wuce suka gaisa da ma'aikatan wajen. Duk wanda ya kawo aiki ku yi mishi sauƙi. Shagon kwamfuta ya buɗe mata, ya zuba kayan aiki da yawa a ciki. Saman an rubuta Aminatu Computer Centers. Ya fice ya tafi shagon takalma, su ma ce su yi sauƙi. Shagon takalman saman shagon an rubuta Amafa. Sai ɗaya ya je shaguna kusan uku wanda duk sunan Aminatu ne a jiki kafin ya koma gida. Dapchi a ranar ya Ibrahim ya zo saboda baba ya kira shi. Aminatu na taya shi murna ganin iyayenki, yanzu zaki tafi ki bar mu. Mun rabu kenan. A aya Ibrahim, ba zan taɓa mantawa da ku ba a rayuwa, kun yi min halacci. Wayyo, me ya faru? Kar mu yi haka da kai, kai fa kace duk a lokacin da na samu iyayena zaka taya ni da murna. Na faɗa yanzu kuwa ba zan iya jurewa ba. Ka taya ni da addu'a, gobe Abba na zai zo. Ficewa idan zai je yayi cefane saboda zuwan Abba. In na ce za ta yi girkin da kanta, duniya kenan. Ba daɗewa ya kawo komai da ake buƙata, ya ajiye har da su lemu, komai ya kawo. Tsaraban dogon rigar da ya kawo mun shi ya ce in saka gobe. Alhaji Ahmad Toshiba, Mima zan tafi, ki yi mana fatan samun nasara da kuma dawowa cikin farin ciki. Allah ya tsare hanya, a dawo lafiya. Abban Aminatu, ka ce zaka bi ta Damaturu. Eh, zan bugun Hajiya ne, a dawo lafiya. Na manta jiya Aisha ta ce bata same ka ba. Ta ce ta kira ka sai na dawo. Ita masifa ne da ita, wai bata yadda da Sani ba, kullum abin da take cewa kenan. To amma Allah dai ya kiyaye hanya, a dawo lafiya, Allah ya sa amin. Fatima, Abba ina zaka je? Mama ta zan je Damaturu ne, a dawo lafiya. Allah ya sa. Bayan ficewar sa Mima ce ta yi tagumi, Allah ya sa su ma ba yaudarar mu za su yi ba. Amin, ni ma ina kokonto akan Sani, yana ɗaya daga cikin wanda nake zargi. Damaturu, Yobe State. Tun safe Hajiya Amina ta shirya tana zaman jiran Alhaji Ahmad Toshiba, kasancewar shi baya bata lokaci wajen jiran abu, shi yasa ta shirya da wuri. Arif, mom ina zaki je ne? Zan yi tafiya ne, a dawo lafiya. Har yanzu ba labarin Aminatu har yanzu, amma sun cuce mu kamar ya. Sun raba ni da muradin raina tun tana tsimman goyo. Ina son Aminatu a rayuwata. Na kamu da son ta tun lokacin tana yar shekara 9. Arif, ni kuma ba zan baka takwarata ba. Wannan zafin zuciyar naki. Eh amma mom dan Allah Arif ka bar ni na gaji, je ka duba min ko abban nawa ya iso. Bari na duba. Ta nan shine mom. Fice ka ban waje wai. Ni kike kora daga ɗakin ki? Eh Arif. Fitinanne da kai. Sanar da zuwa Alhaji, yau sannunku. Tana ciki kuwa? Eh tana ciki, bismillah. Shiga Alhaji Ahmad yayi suka gaisa da Arif. Ka zo hutu kenan? Eh jibi zan koma. Ya labarin Aminatu? Insha Allah ta kusan bayyana a ganta ne? A'a za dai a can a ganta, mu ci gaba da addu'a. Allah ya bayyana ta amin. Bayan abinci da yawa Alhaji Ahmad ya siya wasu baba takwara, ita ma komai ta siya musu. An cika mota da kayan abinci. Direba ya fara tafiya kasancewar ya san garin, suka bi shi a baya. Amma gaskiya abba na daɗe ban ji ni a cikin farin ciki ba sai jiya, ko ni ban yi bacci ba gaskiya. Baba sun shirya sosai, ko ina kamshi yake yi. Daman ƙaramin gida ne mai ɗakuna guda huɗu, sai ɗakin ba da maganin baba. Kira ne shigo wayar Malam Muhammad Gambo. Malam Abubakar ga sunan fa. Ɗaukan wayar yayi, yawa mun iso, ka yi mana kwatancen gidan haka. Haka kuwa aka yi, a jari za ku je kusa. Ka yi mana kwatancen gidan haka kuwa aka yi, a jari za ku je kusa da NPI. Shikenan ga munan duk su baba da Malam Muhammad sun fito daga gida. Mota ce tsaye a ƙofar gidan Malam Abubakar baba kenan. Take ya kai goshinsa ƙasa yana nuna godiyarsa ga Allah da ya halicce shi, ya ɗaga hannu yana godiya Allah. Daidai lokacin da Hajiya ta sako kafar ta kenan za ta fito daga motar. Sannun ku da zuwa, yauwa kun sha hanya gaskiya. Bismillah. Shiga suka yi, wanda ya kawo kaya ne suka tsaya shigowa da su. Inna sannunku da zuwa, wannan abin arziki masha Allah, yau kan mu ne masu kuɗi. Jikin buhun shinkafa ta taɓa, yau kwanan zan dafa.
Taliyar murji zan yi. Fandau, haba ina, ki daina ba su shiga ba fa. To ina 'yar arzikin sun fita da Ibrahim karɓo lemon da aka kai a jiya. Gaisuwa ne ta biyo baya, mun same ku lafiya? Lafiya, ya hidima, sannun ku. Takwara ce ta hau duba gidan, murfin ƙofar ma da buhu aka sa, ko ina an gyara shi. Rayuwa kenan. Shigowar Aminatu kenan. Gudu ta shiga ta riƙe takwara da abbanta. Ta rungume su murna gun Abba, ɓata lokaci ne. Abba na, ina Mima na da Baba Sani? Takwara, ina ya Arif ya dawo? Yana gida, ba mu taho da shi ba. Abba, ina Umma tsohuwa? Abin duk ya bashi mamaki, duk bata manta da kowa ba. Kuka ne ya biyo bayan shirin. Malam Muhammad, gaskiya ko ba a faɗa ba, wannan shine mahaifin Aminatu, dan ga kama kuwa haka ne. Wannan kuma ita ce takwaranta. Alhamdulillah. Aminatu, ya Ibrahim, ga abba na da takwarata da nake so duk duniya. Ina yinin ku lafiya? Ibrahim, ya gida? Lafiya, sannun ku da hidima. Ba komai, mun gode fa. Ɗa na kowa ne ai. Haka ne, kun ci abinci? Haka Fandau ta zuba musu abinci aka ci tare. Alhamdulillah, gaskiya mun gode sosai, ba komai. Baba ne ya ƙara ba su labarin yadda ya tsince ni, sai da suka yi kuka, musamman takwara ta yi kuka sosai. Ga rigan da aka tsince ta da shi da zoben gold ɗinta. Aminatu ne ta ba da labarin yadda aka yi suka ɗauke ta daga makaranta tare da kawo ta inda bata sani ba. Komai ta gaya musu, abin duk ya ba su tsoro. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.